Kuma girmansa ya kai matuƙa, wanda a duk cikin ibadar Allah babu ibadar da ta kai salati ga Annabi Muhammadu Rasulullah. Mun sani cewa kowa da kowa yana sallah in dai ka yi imani da Allah, kai musulmi ne, kuma kowa ya shaida da Allah, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Sannan rukunan musuluncin nan baki ɗaya guda biyar, wajibinka ne ka shaida da su kuma ka yi itikadinsu a zuciyarka. Kuma in Allah ya baka ikon sauke su, wajibi ne ka sauke su, musamman da haji da zakka. Amma kun san duka waɗannan Allah muke yi wa, Allah baya yin su. Allah yana sallah ne? Allah baya sallah. Allah yana azumi ne? Allah baya azumi. Allah yana haji ne? Allah baya haji. Amma Allah yana salati ga Annabi Muhammadu Rasulullah. Sai ka ji Allah yana faɗi a cikin Suratul Ahzab, aya ta 55, Allah yana cewa: "Inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima." Inna Allah, malaman tafsiri suke fassara wannan ayar, wasu suna cewa inna Allah, haƙiƙa Allah, wa mala'ikatahu, da mala'ikunsa, suna salati ga Annabi. A Alƙadi yadda ya tashi tafsirin wannan ayar a cikin Ashifa, sai ya ce ai abin da Allah yake nufi, inna Allah, haƙiƙa Allah, yusalli, yana salati ga Annabi. Yaushe ya fara? Yaushe ya tsaya? Kuma wa ya gaya maka zai tsaya? Fi'ili ne, yi ake,